Karɓan haihuwa, muna yin awon ciki, muna yin gwajin jini, muna
Assalamu alaikum. Ɗaruruwan mutane suna fama da rashin lafiya a ƙasar Libya, amma suna jin tsoron zuwa asibiti. Sakamakon haka zaka ga wani ya ta fama da rashin lafiya har ya kashe shi ko kuma a kai shi gida. Me yasa muke barin haka tana faruwa gare mu? Alhali muna da likitoci masu jin Hausa a cikin wannan ƙasa ta Libya. Shin me yake jawo bakin haure hakan a ƙasar Libya? Na farko, rashin sanin inda mutum zai je ba tare da fuskantar wata matsala ba a cikin wannan ƙasa ta Libya. Hantara da kuma kyama da bakin haure suke fuskanta a cikin wannan ƙasa ta Libya. Har ta kai inda mutum yake jin tsoron matar shi ta ɗauki juna biyu sakamakon matsaltsalin da yake fuskanta idan ya je asibiti. Don haka albishirin ku al'umman Libya maza da mata. Muna mai farin cikin sanar da ku cewa mun samu ƙwararrun likitoci waɗanda suke jin yaren Hausa, waɗanda duk wata matsala da kake fuskanta take damun ka, zaka iya ka zo ba tare da wani tsoro ba, tunkare su ka musu bayani duk abin da yake damun ka, su kuma da yadda Allah subhanahu wataala sai su duba abin da yake damun ka. Mun san cewa da yawan mutane da suke a cikin wannan ƙasa ta Libya suna fama da matsaltsalu, amma sun rasa dama ko kuma hanya inda za su je su yi waɗannan abubuwan nasu, ko gwadin jini wanda za su yi aure suna so su gwada jinin su, ko mutum yana so ya dibi jinin shi ya ga ya yake, da dai sauran abubuwan da suka shafi haka. To ku kwantar da hankalinku, ga dama ta zo har a cikin ɗakin ku. To a hali yanzu sai ku biyo mu domin mu shiga cikin wannan likitan ku ga yadda take, da kuma za mu tattauna da likitocin duk dai bayanin da za a biyo ku. Na farko dai abin da ya shafi magani a cikin wannan likitan, idan ka zo aka auna ka aka ga menene matsalanka, to akwai magungunuwa ga su nan tukunna, tun daga yara ƙanana, manya, mata masu juna biyu, duk dai wani matsaltsalu dai da yake magana akan magani, to dai akwai shi gashi nan kuna gani. Salamu alaikum. Doctor, sannu da aiki. A gaishe ku, ya fama da jama'a? To Allah ya taimaka. Masha Allah. Wai malam doctor, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki.
Ya fama, ya ƙoƙari.
Ya fama da jama'a, ku za mu ce ma ya fama.
Gaskiya
Wai wannan gadajen da na ga an jejjera, ga kwamfutoci, ga gas, ga wai wannan ɗakin me, doctor?
Eh, shine kamar na ba da gudunmawar gaggawa wanda kamar ake ce masa agajin gaggawa, irin kamar emergency.
Emergency.
Yayin da misali mutum ya shigo bai iya gane inda abin yake, ko ya ji ciwo ko wani abu dai, da gaggawa muke kashi nan gurin, misali wanda kamar yake da matsala ta numfashi, to shine kaga wannan abun kamar ake sawa.
Irin shi yawa ko a ce asma da sauransu.
nan dai shine kamar To nan dai misali shine gurin kamar karɓar gaggawa da lokacin da mutum ya samu larura ya shigo cikin asibiti insha Allah.
A kada mu yi tuya mu manta da albasa. Wannan asibiti yana a Suku Juma'a, ka ce Jama'a Turki, kusa da Jama'a Turki yake, Shara Alburj. Nan wannan asibitin yake, ga nambobin likitocin nan duka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina ƴan uwa wanda suke da iyalai a nan ƙasar Libya, hususan ma a nan cikin Trablus. To ga dama ta samu. Waɗanda suke son su taho awo kai tsaye kawai su taho insha Allah, muna Dr. Zainab ta zo daga Najeriya, tana jin Hausa kamar yadda iyalanku suke jin Hausa. Kuma duk abin da ake da buƙata insha Allah za a yi. Maimakon misali ka je gurin da irin ba sa fahimtar yarenka, ba sa fahimtar larurarka, kai ta fama abin ya gagara. To jama'a da yawa suna son su shigo nan ƙasar da iyalansu, to amma matsalar in suka samu ciki ina za su je awo? Magana ta gaskiya gaskiya muna da ƙoƙarin zuwa awo a gida. Duk lokacin da aka samu ciki yana wata 2, wata 3, wata 4 ana zuwa awo. To amma a nan sai a tadda ya kai wata 7, wata 8, a tashi aihuwar mu a rasa inda za a yi. To jama'a alhamdulillah yanzu a samu dama a shigo gurin Dr. Zainab, za ku ji insha Allah daga bakinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bayanin yana daga masu iyali tsakanin matan da kuma ma mazan nasu. Yau dai Allah ya kawo mu ga wajen Dr. Zainab, ɓangaren abin da ya shafi mata, ɓangaren abin da ya shafi ciki, haihuwa, awo da dai sauransu. Matsaltsalu da dama ƴan uwanmu suna fuskanta a cikin wannan ƙasa tun kamun wajen haihuwan har dai zuwa awon da dai sauransu. To za mu tattauna da Hajiya Dr. Zainab ta ɗan ƙara buɗe mana haske game da waɗannan abubuwan, ya suke tafiya da kuma wani shawarwari ya kamata ta baku ku masu iyali da dai sauran abubuwa. Insha Allah sauran dai za mu ji daga bakinta. Assalamu alaikum doctor.
Wa alaikum salam.
Ya aiki, ya hidindimu?
Lafiya lau alhamdulillah.
To masha Allah, ya kuma fama da jama'a?
To sai godiya.
To alhamdulillah, Allah taimaka.
Amin.
A gurguje Hajiya Dr. Zainab, ɓangaren abin da ya shafi mutanenmu da muke da su a cikin wannan ƙasa ta Libya. Zaka ga mutum matar shi ta samu juna biyu, tun daga wannan lokaci baya da natsuwa, baya da kwanciyar hankali. Rashin sani inda zai je ya ringa kai iyalin shi tana awo domin ya tabbatar da cewa abin da yake a cikin ta yana cikin ƙoshin lafiya. Tun ɓangaren har abin da kai lokacin haihuwa, zaka ga wani idan aka je haihuwa ma ana samun matsaltsalu da dama. Ga sanin tun kafin inda za a kai mace a yanka jikinta bata kai yanka da dai sauransu dai. Waɗannan bayanai waɗanda ku kun sani, ku ne masu aikin, sauran abubuwan ma sai dai mu ji ana faɗa, amma ku kuke gani da idon ku.
Wani abu za ku fara ɗan bayani da shi akai ko kuma shawara zuwa ga waɗannan mutanen masu iyali a cikin wannan ƙasa ta Libya?
Eh to, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Dr. Zainab. Gaskiya muna samun matsaloli da dama, musamman akan mata wajen ɗaukan ciki. Mace za ta ɗau ciki, kasancewar ƙasar da muke ciki ba ƙasar mu bace. Zai kasance ta rasa inda za ta je domin a duba lafiyanta da lafiyan abin da ke cikin Ayuwa.
da take da shi a cikinta.
Zai kasance har an zo an samu matsala, idan da ƙarar kwana za ka ga an zo an rasa ta, an rasa abin da ke cikin cikinta.
Wayyo Allah. Kuma duka irin waɗannan abubuwa da suke faruwa tsoro ne da kuma rashin bincike. Ina adda likitoci waɗanda kin san akwai wasu ma da za gani yaren ma ba sa ji, sai kiga suna su ba su ma san ma a ina sai za su.
Eh, Malam Aminu, ka san cewa wasu ba sa fahimtar Arabic.
ba su ma san ina za su.
To akwai wannan tsoron a cikin ransu, idan sun je da wani yare za su yi magana.
Za su yi Magana.
Kuma yawancin asibitoci idan aka je, farko abin da ake fara tambaya takardan aure.
Takardan aure.
Wasu ba su da takardan aure, kasancewar yanayin mutanen da muke tare da su. Mutum zai ɗauko mace ba tare da ya kula ya yi abubuwan da ake buƙata ba, ko da wata matsala ta zo.
Sai lokacin aure, sai lokacin haihuwa, hankali ya tashi.
Sai lokacin haihuwa kaga an shiga wani hali, ya bar ta a gida, ya ƙi kawo ta ga likita don a taimake ta.
Malama Dr. Zainab, wani tambaya da nake so na ƙare shine kamar haka. Kin san akwai mutane waɗanda dole wasu maganganun sai ka ɗan buɗe musu ko kaɗan ne ta yadda za su gane bayanin ya yake. Ɓangaren abin da ya shafi mata, menene takamaimai aikin ki?
Kaga takamaimai aiki na, muna karɓan haihuwa, muna yin awon ciki, muna yin gwajin jini, muna sa tsinken tsarin iyali. Idan mace tana so ta bada tazaran haihuwa tsakanin wannan yaro da wannan yaro, da sauran abubuwa dai wanda sai mata imu imu haka za a ce an faɗe su.
Na'am. Malama Dr. Zainab. Eh, yanzu misali idan yanzu akwai wani yana cikin, misali a ce yana Tajura, Inzara, Garbulli da sauransu, sun ga wannan bidiyon suna so su zo a gare ki domin ko suna so su yi awo ko abin da ya shafi haka, ko suna da haihuwa. Shin wai ku kuna zuwa har inda mutum yake ku karɓi haihuwa, ko kuma a'a mutum yana zuwa asibiti ma, sai asibiti ne mutum yake zuwa, ya abin yake?
Muna bin mutum har gida mu karɓi haihuwansa idan bai da halin da zai zo asibiti.
Zai iya zuwa asibiti.
Yawwa.
Ɗakin gaba ɗaya duka nan gurin kwanciya ne.
Gaskiya.
Eh, nan duka wajen kwanciya ne. Kaga sunan shi asibitin gashi nan.
Kaga wannan.
Eh, Masahatul Nabdal Hayat.
Kun ga gashi nan aka rubuta Nabdal Haya da dai sauransu gashi nan.
Ula.
Al'ula ko? To, gashi nan
Eh, Nabdal Hayat al'ula na.
Masha Allah. Kuma asibitin masha Allah ya ko tsaru fa.
Idan misali kamar an haifi yaro sai ya zamto cewar yana da matsala ta numfashi ko ta ƙarancin iska a jikinsa, yawa, to shine sai ake sa shi a cikin incubator muke cewa da harshen Turanci, ma'ana irin gurin da za a rene shi har misali bukatu su biya, daga nan kuma sai a sallami shi jinjirin.
Ta zan tambaya a cikin ku.
Eh, ya ai kamar tunda ai ɓangaren ta ne, ɓangaren haihuwa ne.
Wanne zan To ni ya naga Wannan duk dai cikin karrama
Mace sai bayan ta aihu, misali akwai gurin da ake cewa ɗakin hutu.
Ɗakin hutu.
Eh, ko a gida ma akwai.
Za a ajiye ta da ɗan huta na ɗan wasu awanni haka ko mintoci kafin a sallame ta, in an duba an ga lafiya lau ta tafi gida.
Masha Allah, shine naga abun hadda TV. Kun ga kima mata wannan abun akwai karramawa, dan hankalinki ma ya dan natsu, hadda TV aka kawo, ga gado ga kuma sanyi da dai sauransu. Al'amarin gaskiya dai sai wanda ya zo ya gani kenan, dan haka wannan al'amarin ba na wasa bane ba. Masha Allah.
To duk nan ɓangaren mata ne, bayan mace Allah ya sauke ta lafiya, to sai kuma a kawo ta nan ta huta. Lokacin da aka duba ta aka ga irin lafiya ƙalau, sannan sai a sallame ta.
Sai a sallame ta ta tafi gida. Masha Allah.
Kuma da Allah ko da kamar mace ta aihu a gida, kar misali kamar ta ce ba za ta zo ba, a'a, ana buƙatar ta taho asibiti a duba ta.
Ba za ta zo. Saboda wasu abubuwa.
Akwai mace da za ta haihu, za ka ga shine farkon haihuwanta, za ka same ta ta yayyage, ka fahimta? Idan babu kulawa ƙwaƙwalwa za ka samu mace tana wari. To duk rashin kulawa ne Daga ita macen ta zauna a gida har Allah ya sa ta haihu, za ta ga tunda ta haihu babu amfani a zo a ga likita.
Na ta je asibiti. Na'am.
Lallai lallai zuwa ganin likita yana da babban amfani ko dan a duba lafiyar ki ko abin da kika haifa.
Na'am, masha Allah. Wani doctor, wannan ɗakin naga ya bambanta da sauran ɗakuna. Ko shi wannan ɗakin ne?
Wato kusan yawanci shi wannan guri ne wanda ake karrama mutum wanda kusan gaskiyar magana an kawo shi asibiti bai iya gane kowa. Bai iya gane kowa, bai iya magana, bai iya komai, yana iya fitsari, yana iya yin bahaya ba tare da ya shiga ban ɗaki ba.
Kenan dai ina fahimta wanda ya zo ƙarshe ɗayan biyu.
Yawa, to ya zama to misali kusan yawanci magana ta gaskiya wanda irin kamar rashin lafiyarsa ta yi tsanani da yawa. To shine ake kawo shi nan gurin. Domin gaskiya duka da gida inda muke da kuma nan ƙasar da muke, duka wannan gurin shi ɓangarensa daban ne, kuɗinsa da kuma magungunansa da likitocinsa gaskiya su daban ne.
Na'am, na'am.
Likitocinsa daban ne. Duk lokacin da ka ji an ɗauko mutum a cikin ambulan an taho da gudu nan za a kawo shi.
Ana yalle.
Duk lokacin da kaga an ɗauko mutum a cikin ambulan wannan motar an taho da gudu, to nan za a kawo shi.
Na fahimta. To assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, ga mu a wajen Dr. Nasir. Za mu mai tambayoyi ɓangaren abin da ya shafi rashin lafiya da lafiya da dai sauran abubuwan da suka danganci irin haka. Assalamu alaikum malam Doctor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sannu da aiki, ya kuma fama da jama'a?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To malam doctor, yau ga mu dai mun zo takanas ta Kano in ji bakin Bahaushe har a ofishinka wurin aikinka. Dalilin da ya jawo hankalinmu na zauwa wannan wurin naku shine kamar haka. Akwai ƴan uwa da muke da su suna fama da rashin lafiya, amma wani bai ma san inda zai je ba, yana ma jin tsoron zuwa asibiti da dai sauran abubuwan da suka danganci irin haka. To sai muka ga ga dama ta samu mai sauƙi wacce ya kamata a ce mu zo mu muku tambaya ku wayar da hankali da kan mutane domin me su san kaza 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 da sauransu. Don haka a ƙarƙashin wannan doctor muna bara lokacinka, ka bamu lokacinka sai ka mana bayani dalla dalla ɓangaren da ya kamata mutane su bi matakai. Na farko doctor, idan mutum yana da rashin lafiya bai ma gane abin da yake damun shi ba. To yanzu ga ka Bahaushe ne kana jin Hausa. Kaga mutum ya hutan ma kanshi ma da cewa Larabci zai je ya wahala bai ma san menene zai cewa ba, yana jin tsoro. To ga ka kai Bahaushe ne, amma takamaimai yanzu zaka iya kora mana bayani aikinka. Domin kenan duk mai saurare da kallo da saurare zai ji duk matsaltsalun da ma in shi na da su, to ga bayanin nashi ya fito kenan alatu sai ya tuntuɓe ka. Na'am, muna sauraron ka malam
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
A sunana Dr. Nasir Ahmad Abubakar daga Kano a tarayyar Najeriya.
Masha Allah.
Alhamdulillahi, kusan jama'a da yawa suna yawan tambaya ta wani ɓangare na karanta. Ina kuma jin daɗi sosai. Shi likita suna ne. To amma kuma kowane akwai ɓangaren sa.
Na'am, gaskiya.
Saboda haka misali kamar akwai wanda ya karanci ɓangaren haihuwa shine gynecology, akwai likitan ƙwaƙwalwa, akwai likitan zuciya, akwai likitan koda, akwai likitan fitsari, akwai likitan ƙananan yara. To amma ni gaba ɗaya alhamdulillahi duka na karanci wannan ɓangaren tun daga kai har kafa.
Masha Allah.
Nakan duba namiji, nakan duba mace, nakan duba saurayi, nakan duba budurwa. Karatu na ban dama na karɓi mace mai ciki ne mata awo.
Masha Allah.
Sannan kuma ta gaya min matsalar ta ɗora ta akan magani. Karatu na ban dama na karɓi haihuwa in lokacin ya kai.
Masha Allah.
Karatu na ban dama na duba jinjirin da aka haife shi.
Masha Allah.
Karatu na misali ya ban dama na ɗau jini na yi gwaji shine tahalil. Karatu na ya ban dama na ɗau fitsari na yi gwaji shine tahalil. Karatu na ya ban dama na duba jikin mutum na sa masa serum na yi masa allura da sauransu. Saboda karatu na ya ban dama na duba mutum wanda yake da matsala ta haƙori. Karatu na ya ban dama na duba mutum wanda yake da matsala kamar ta ciwon kunne ko ciwon kunne mai ruwa ko mai ƙaiƙayi ko ciwon kunne misali mai mugunya. Karatu na ban dama na duba wanda ke da matsala kamar ta hawan jini. Karatu na ban dama na duba wanda ke da matsala kamar ta ciwon sukari wanda muke cewa diabetes.
Diabetes.
Eh, duka karatu na ban dama.
Masha Allah.
Wanda ke da matsala misali ta ƙaiƙayin jiki ko ƙurajen jiki, karatu na ban dama ya zo insha Allah ya warke.
Masha Allah.
Karatu na ya ban dama ga wanda yake da masassara da ciwon kai ko fitar jini ta hanci, duka insha Allah in ya zo za a iya ƙoƙari a kai sai inda ƙarfin ya ƙare.
Masha Allah.
Sura karatu na ya ban dama na duba kowa da kowa da izinin Allah.
Masha Allah tabaraka rahman. Yanzu misali idan mutum yana so to ya tinkare ku alatul saboda ya duba lalurar da take damun shi dan a san to wani shawara ne ko kuma in ce wani bayani menene kofan ku, wani bayani ne za ku ma mutane.
Na, Wato kusan yawanci abin da ke ba jama'a tsoro shine kamar in sun tashi zuwa asibiti a ce sai mutum yana takardu.
Wato idan mutum yana so ya zo.
To gaskiya dai za a zo guri na a wannan asibitin Nabdal Haya, magana ta gaskiya ba sai ka riƙo komai ba. Kawai ka taho da kuɗin da za a sai magani a yi gwaji da izinin Allah.
Insha Allah
Saboda ba a buƙatar takarda wacce za a ce irin sai ka zo da ita. Rashin takardu a hannun mu wanda muka tsallako daga wata ƙasa yana tauye mana haƙƙin na zuwa neman magani. Saboda a gida haka zaka tafi asibiti baka da komai a hannunka sai dai kuɗin magani. To amma a nan ƙasar, saboda ba ƙasar mu bace ba. To kuma kaga ɗabi'ar mu da yaran mu da launin fatar mu ba ɗaya ba ne ba. Dan haka in mun tashi zuwa asibiti, to idan an je dole sai a ce sai ka ba da takardu da sauransu. Wani lokacin ma akwai takardar, to amma ta riga ta gama aiki. Wannan abin yakan firgita mu, mutum yana da ciwo ya zauna har ya nakasta shi. To ina ba jama'a shawara, ni dai Bahaushe ne. Saboda ina jin Hausar ka, ta ko ka zo guri na yi mun bayanin abin da ke damun ka da Hausar da kake ji. Insha Allah zan ma tambayoyi gwargwadon yanda Allah ya sa na san larurar, kuma da izinin Allah zan ƙoƙari akai a samu lafiya.
Nesa ta zo kusa kenan Bangaren waɗanda in suna so su zo, kamar wani shawara kake ba da?
Da izinin Allah, ƙwarai da gaske.
Zaka ga wani mutum guda idan yana da rashin lafiya za su zo su 10. Zaka ga wani kuma idan zai zo wa ɓangaren abin da ya shafi gyara jiki, zaka je asibiti ne da dai sauransu. Wannan bayanin kai ka san abubuwan da kuke buƙatar mutum a ce ya kula kafin ya zo da shawara ce, ba wai cin fuska ba, saboda ni mutum zaka zo ne wurin aiki, akwai Larabawa, akwai kaza da sauransu, wanda asali ma kana dan wannan kana ganin suna dan nuna ma wani abu, to kenan akwai shawara da ya kamata a ce a baka kafin ka zo.
Gaskiya ne. Na farko
To wani shawara kuke yi?
A kusan yawanci misali kamar ina ba jama'a shawara da yawa, akwai irin abin da muke ce masa irin kamar jiran tsammani. Misali mara lafiya ba shi da lafiya, tun a farko ya kamata a ce ya taho asibiti.
Da ka fara jin yanayin da bai
ka fara jin jikinka gaba ɗaya ya canza. Tunda duk yawanci ayyukan da muke na wahala a wannan ƙasar ta Libya su ne ummul aba'isin ciwo Abu na biyu shine sanyi.
ciwo kan jikinmu.
Sanyin ƙasar nan ba irin namu Sanyi kaɗai yana kawo cuta.
ba ɗaya ba ne ba.
To wani da yawa misali yawancin jama'ar mu suna aiki a gurin da sanyi yake. Ƙarshe kuma mutum ya samu kuɗin amma duk ya ƙare a magani, ba haka ya kamata a yi ba. Saboda abin da ya kamata a yi, mutum zai tafi asibiti, yawanci gaskiya taron da ake a taho da yawa ɗin nan, saboda ita rashin lafiya sirri ce. Lokacin da misali kake fama da matsala ta fitsari mai zafi da fitsarin jini ko misali rashin iya biya wa iyalanka to ba a son wani ya ji.
buƙata da sauransu, Na'am, ka je kai da kai aka ce.
Yawa, abin da ya kamata a yi shine irin mutum ɗaya biyu Yawa su taho, rakiya ba ƙin ta ake Amma lokacin da kamar ta kama za a ɗau jini na ɗan uwa, to nan sai mu yi hela jama'a su taho da yawa.
su zo. dole ba ne ba.
Amma ita ɓangaren lafiya gaskiya sirri ne.
Masha Allah.
Wani idan ka zo da shi sai ka ce likita ya ce, "Malam, sanda zuwa, me ya same ka?" Sai likita, gaskiya ina fama da matsala, idan na je yin fitsari ina jin zafi, ina ganin farin ruwa, akwai ƙaiƙayi a zakari na da sauransu. To shi abokin in ya fita kuma zai gaya wa kuma gaskiya ba masu dokar ɓangaren lafiya ta hana.
Ya fasa
Duk abin da ka zo da shi, kowane irin ciwo ne, ta hana.
Masha Allah.
Sannan abu na gaba shine akwai inda ake ɗaukan jini, misali a ce ai jinin mutum ba shi da kyau. To jama'a da Allah ina so su fahimci cewa ciwon nan dai shine kamar yawanci shine ciwon hanta. Abin da ke kawo shi shine irin kamar ɗan shan maganin gida ko yaya a nan ƙasar. Sannan sai gahawa. Gahawa dai gaskiya mun koma gida ba ma shan ta.
Gaskiya.
To in ka zo nan bai kamata kuma ka dage a kanta ba. Su waɗanda ka samu da ita, ƙyale musu kayan su.
Gaskiya.
To shine idan aka ɗau jinin sai mutum hankalin su ya tashi. Tunda idan mutum yana aiki aka ci iya da wannan larurar, to gaskiya sakkare aikin aiki.
Gaskiya.
To da muguwar rawa kwanakin tashi. To ya kamata a ce misali tunda muka taho biɗa ko zuwa na abubuwan mu kiyaye.
To masha Allah.
Sannan kuma yana daga cikin aiki na da ba mutum shawara. Kada ya ci kaza, kada ya sha kaza, saboda yawanci cututtuka ana samun su ta abin da muke ci. So sannan kuma akwai magana ta tsaftar jiki.
Masha Allah.
Jama'a da Allah irin a kula. Lokacin da mutum ya je aiki ya dawo yayi zufa, to ana buƙatar yayi wanka saboda zufar ta fita, iska ta shiga jikinsa, ya samu sauƙin jikinsa.
Masha Allah. Masha Allah.
Yawwa, eh, Allah ubangiji ya kare mu da lafiya.
Amin ya rabbil alamin. To alhamdulillah jama'a, anan dai muka zo ƙarshen wannan shirin namu. Za ku ga lambobin su mun dora ɓangaren abin da ya shafi Dr. Nasir da kuma Dr. Zainab, lambobin su kenan. Duk abin da kake buƙata za ka iya ɗaukan ɗayan lamban ka kira, duk wanda ka kira za ka ji ƙarin bayanin da duk kake so ka samu a kai. Kar ku manta dai a kullum mai magana Al'amin Ali dan talaka ikon Allah a nan cikin ƙasar Libya, babban birnin ƙasar cewa da Tripoli. Assalamu alaikum, nagode da lokacin ku.